Wannan ya nuna sahabbai na da kima ya ku jama'a. Kullum karatunmu tuba ce. A idan ma kana zagin sahabbai sai ka tuba. Kullum karatunmu muna son ne mutane su lura, wanda ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, sai ka samu bayan har lokaci ya wuce, khairul quruni qarni sun wuce, thumma alladhina yalunahum amma ya thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum hamma yalunahum yalunahum din dai ya kare, sai ka samu wani ƙaƙi hirin da larabci ma bai son ya faɗi, bai ƙur'anin ma da yake karantawa wahalshe shi yake yi, wato yana wahal da haruffan alƙur'ani, wato bai da alaƙa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai dai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai taimaka mishi wajen jihadi ba, bai kula da bashi kariya ba, bai kare matar shi ba, ya ci ƙazafi, ya yi mata ƙazafi, ya ci mutuncinta, bai kare babban abokin manzon Allah ba, ya yi mishi ƙazafi, bai kare abokin manzon Allah ba Umar, ya yi mishi ƙazafi, bai kare surukin manzon Allah ba Uthman, ya yi mishi ƙazafi. Sai ka samu yana zagin shi zamanin ku, kuma kai ka san tsiraicin shi sosai da sosai, ka je yana zagin wayancan, ya za ka yi ka bi su? Kaga wannan yana da kyau mutane mu lura sosai. Kullum an ce sahabi, to kada ka ɗauka fa sahabi kamar irin sahabinka, wato abokinka. A'a, sahabin Annabi ake nihi. In kana son ka gane sahabin Annabi na da kima, ka ɗauki abokin babanka, ya kake jin shi in kun haɗu? Za ka taɓe da shi ma ka yi wani abu da shi, balle ka zage shi, baka da wannan dama. To balle haka ya foto ka rubuta ga jarida ka watsa nan, ai yayi kaza yayi.